Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau za mu yi miyan stew ko miyan tumatir, miyan dage-dage, miyan ja, duka dai insha Allah. Da farko za a samu kayan miya a wanke su, a tsaftace su, sai a niƙa ya niƙu sosai. Bayan an niƙa kayan miyan, sai a kunna wutan girki, a ɗora tukunya, a zuba mai. A kawo dakakken tafarnuwa a zuba, a kawo albasa a zuba, a sossoya shi sama-sama. Amfanin shi dai yana ƙara ma miyan ƙamshi ne gaskiya. Ga wannan abun nan spices ne su waɗanda ba a daka ba, da bay leaf ne nan da cinnamon da kanumfari na zuba, na ɗan sossoya. Yanzu ga shi nan sai muka zuba niƙaƙƙen kayan miyan mu. Za mu sossoya shi, I mean za mu jujjuya shi ya juyu sosai, ga shi nan. Haka dai za a yi ta yi ana jujjuyawa, sai a rufe zuwa anjima a buɗe a yi ta jujjuya shi dai don kar da ma ya kama. A rage wuta, a yi ta jujjuya shi har ruwan ya ƙame. Gashi. Ga shi nan ya fara soyuwa, ruwan ya ƙame, sai a kawo spices na gari a zuba. To, shi dai miya ba wai cika spices ko su magi ne daɗi ba, ka tsaya dai ka sa lokacin ka sosai ka haɗa shi yadda kake so shine. Ga shi nan baking powder ne na ɗan zuba saboda tsamin tumatirin ya cire. Ga nan ina mommotsa ina juyawa. Za a gane ya soyu idan aka ɗebo a cikin cokali aka ga yana soyuwan ta cikin cokalin, to ya soyu kenan. Sai a kawo nama a zuba, a mommotsa, sai a kawo ruwan nama. Idan ba ruwan nama sai a amfani da ruwa iya gwargwado a zuba. Da yake da kafin a soya naman sai da aka sauke kuma an zuba gishiri da magi da sauransu haka. So yanzu ba wani ƙara magi za a yi ba ƙwarai, a dai ɗan zuba don yayi taste. Dan shi ma cin magin ba wani alfanu ne da shi ba. Sai a jujjuya, a rage wuta, sai a ɗan rufe shi don su haɗa jikinsu. Ga shi nan miya yayi. Za a iya ci da shinkafa, tuwo, taliya, macaroni, biredi, doya, potato, duka dai abin da mutum yake so ya ci da shi. Ga shi nan. Mun gode. Sai kuma wani lokaci. Da Allah wa'inda ba su yi subscribing ba su yi mana subscribe. Mun gode.